Ce la'allahu khairun, to kai ina la'allahu khairun? Sai ya ce mai martaba kenan, ai ni na ga la'allahu khairun. Saboda kai ka san duk inda za mu yi tafiya tare muke tafiya. Sanda za ka tafi tafiyar da za a kama ka a yanka, banda ka kulle ni tare za mu tafi. To idan mun tafi tare an je za a yanka ka an ganka kuturu, wa za a kama? Sai ce kai. Sai ce to kulle ni la'allahu khairun. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Cewa zan la'allahu khairun. Bayanin da zan sunan shi la'allahu khairun. Duk abin da ya faru a rayuwa ka ce Allah ya sa haka shine alkhairi. Idan kana tafiya kai tuntube ka ce tuntuben shine alkhairi. In ka samu kuɗi, samun kuɗin wannan shine alkhairi. Wata rana wani sarki yana tafiya da wazirinsa. Wazirin malami ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Na. Sarki yana da waziri. Waziri duk abin da ya faru sai ya ce la'allahu khairun. Idan mutum ya sata aka kawo shi wajen sarki sai ya kalli ɓarawon ya ce ai la'allahu khairun, kai sata ita ce tafi ma alkhairi. Ai alkhairi ne satar. Idan wani ya doki wani ya ce masha Allah, ai ka dokai shi ne alkhairi. Idan wani duk laifin da ya faru la'allahu khairun, da an ga waziri ya zo fada kawai sai a riƙa cewa la'allahu khairun, la'allahu khairun. Wata rana ana tafiya da sarki da waziri. Sarki na kan doki sai aka samu matsala, sai doki ya rintuma sarki da ƙasa. Buɗe bakin waziri sai ya ce la'allahu khairun, ai ka faɗo sarki mai martaba, faɗo kai ta ce alkhairi. Sai ya fusata. Sai ya ce masa to ai asjinu, ku je ku rufe shi, kai yanzu mu za ka kalla in faɗo ashe kujera ta ma kake nema. Ana kama waziri za a tafi da shi kurkuku, sai ya ce tafiya ta da kurkuku la'allahu khairun, tafiyar shi ne alkhairi. Sai dawo. Ana dawowa fada aka ce to yanzu babu la'allahu khairun, mun daina jin la'allahu khairun, la'allahu khairun, la'allahu khairun, ana cin kurkuku. Wata rana sarki ya ƙara tawowa da shi da 'yan tafiyarsa ɗan kaɗan. Sai ya ce bari ya ɗan koma gefe. Yana tafiya gefe sai wasu 'yan farauta suka kama shi. Ana kama shi aka ce to ai mu mun zo farautan mutum ne wanda za mu je mu kai shi a yankawa abun bautar mu. Sai ka gashi. Yana ganin an riƙe shi sai ya ce subhanallahi, kai ni ɗin nan mai martaba ne, ni ku bari zan ba ku bayi. Suka ce alhamdulillah. Duk da ba alhamdulillah suka ce ba, amma dai na ba da misali ne da haka. Yau suka ce to ai mu mun fi son jini mai tsarki, ai jini mai martaba ai ba kamar jinin talaka ba ne. To mun manta a can baya da sarki ya faɗo sanda waziri ya ce masa la'allahu khairun, ya ji rauni a yatsa har yatsan ya gutsire, sai ƙara ce masa gutsirewar yatsan ka la'allahu khairun. Nan ma ya ƙara cewa a ƙara kulle shi. To ana zuwa aka kama sarki, aka kai shi aka cire masa kaya za a yanka, yana ihun duniya ya yi sun yadda. Ana duba hannunsa sai aka ga ya gutsire a hannu. Sai malamin bauta yake cewa kai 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 tawakkuf, ku tsaya. Lahu ba'sun wa aibun, yana da wani aibu, ku kalle shi kuturu ne, ba za mu yanka wa abin bautan mu kuturu ba, ku sake kallo an sabila, ku sake shi tafi. Kawai ana cewa sarki ya tafi sai ya daga wutsararren hannun nan da waziri ya ce la'allahu khairun, kira yake la'allahu khairun, la'allahu khairun. Ya dawo da gudu, yana zuwa fada sai yake cewa ku je maza maza a fito min da dawa.
Da waziri maganan nan da ya faɗa cewa faɗuwa ta la'allahu khairun, to la'allahu khairun. Sau yana fitowa waziri, sarki sai ya kalli waziri, sarki ya ce, ya nuna masa gundulmi, ya ce la'allahu khairun. Waziri ya ce la'allahu khairun, me ya faru ne? Sai kawai ce ai la'allahu khairun. Sai ya ce to kaji kaji kaji, in ban da wannan gutsire wanda yanzu na sha wuka, to lallai na ga la'allahu khairun. Kai kuma tun da kai da na tura a kulle ka a ina, kai ma ka ce la'allahu khairun, to kai ina la'allahu khairun? Sai ya ce mai martaba kenan, ai ni na ga la'allahu khairun, saboda kai ka san duk inda za mu yi tafiya tare muke tafiya. Sanda za ka tafi tafiyar da za a kama ka a yanka, banda ka kulle ni tare za mu tafi. To idan mun tafi tare an je za a yanka ka an ganka kuturu, wa za a kama? Sai ce kai. Sai ce to kulle ni la'allahu khairun. Shi yasa Allah ya ce wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Wani abun kuna san shi amma sharri ne, wani abun kuma ba kwa so amma alkhairi ne. Shi yasa Shehu Ibrahim yake cewa idza talabta matlaban adimtahu fa ghayruhu yadri wa ma daraitahu yadfa'u ma yadurru lutfan minhu la tattahiman ilahana fatukhzala. Idza talabta matlaban adimta, in ka nemi abin nema kana so za ka auri jimmala, jimmala ce maka wulaƙanci, ala gafarta mana ka yi haƙuri. In kana so ka sai mota da ka tara kuɗin sai su tarwatse ka, haƙura ka siya. Domin fa ghayruhu yadri wa ma daraita, wataƙila wannan abin da kake nema aka hana ka cutar da kai zai yi, sai Allah ya hana ka, kai ne baka sani ba. Domin Allah ya dafa ma ya durru lutfan minhu la tattaiman ila hana fatukhzala. Allah yana kare bawa da lutufinsa da tausayinsa idan ya ga abin zai cutar da mutum. Na yi minti 10? Sauran minti nawa?
4.
Kai? To shi kenan. To mu koma mu ɗauko wata kissa. A nan tawakkali muka nuna muku dogaro ga Allah. Duk abin da ya faru daga waye? Kuma alkhairi ne. Da Allah tsayawa ta anan la'allahu me?
Khairan. Zuwan kamala.
Zuwa na la'allahu me?
Khairan.
Ku da kuka zauna kuna sauraro la'allahu me?
Khairan.
To kowa ya zama a rayuwarsa la'allahu khairun. In jaki ya harbe ni la'allahu me?
Khairan. In ya harbe ku.
In ya harbe ku ba.
La'allahu khairan.
La'allahu me?
Khairan.
Wanda ya aje waya yana caji wani ya ɗauke la'allahu ne?
Khairan.
La'allahu khairun. Ku gane kowa ya sa wannan a rayuwarsa, duk abin da ka gani la'allahu ne Khairu, har ka sake kai jazai.
Khairan.
Domin me? Shehu yana gaya mana, wato fa inna ibadallahi agradu ashumil masa'ib fi dunya bi hukmil mashi'ati. Tasabbar ukhayya idh ramatka bi sahmiha bi sabrin jamilin fantazir khayra furjatin wama hiya illa mislu ahlami na'im كضيف وزل زال عنك بسرعة فبحر فيها مرارات تمر على الورى ما بين نقمة وحزن ونعمة.
Allahu Akbar.
Sai yake cewa fama ni'matun illa biha khairu ni'matin fakiltahuma khairun li sahibi luhyatin. Can yake cewa ku sani fa, fa inna ibadallahi agradu ashumil masai. Duk bawan Allah a duniya shine abin da Allah zai jefa. Kai sallah raka'a 100 da dare da safe baka da ko kwandala, sifar Allah kenan. Da gaske kai sallah kai azumi amma baka da abin da za ka yi buɗe baki. Allah ne yake jaraba ka, soyayya ce ta Allah. Shi yasa duk bawan Allah bala'i ya fi faɗa masa. Amma yanzu idan ka ga kai kullum lafiya baka zazzaɓi baka kaza, akwai matsala. Wata mace da na cika minti 10 ku tsaye da wata mace ta taɓa ɗaukar mijinta ta kai shi ƙara. Sha nawa? Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.